Alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon. A yau muna tare da wani babban mawaƙi wanda za mu gabatar muku nan ba da daɗewa ba. Amma kafin nan, ina so mu yi magana ne akan ɗumamar yanayi, wato zafin da muke ciki a yanzu. Sannan kuma mutane suna ta mutuwa akan wannan zafin da ake yi. Don Allah a dinga ba da ventilation, a taimaka a buɗe gidaje, duk da dai in ka buɗe wani zai ce sauro ko wani abu zai shiga. Akwai nets da yawa da ake amfani da shi da za ka iya ka kwana ka buɗe window ka yi waye da sauransu, iska dai ya samu ya shiga inda kake. Saboda idan akwai mutum uku huɗu a wuri and kuma a samu wurin na a rufe, yana kawo matsaloli. Sannan a yawaita shan ruwa, mu yi ta yawaita shan ruwa sosai. To na gode sosai, Allah ya sa mu ga wannan lokaci lafiya ya wuce mana kuma cikin sauƙi. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. A yanzu za mu gabatar muku da babban baƙonmu a wannan mako mai suna Adamu Nagudu. Barka da zuwa.
Barka da Hajiya Hadizatu.
Mun gode sosai da karɓan gayyatar mu.
Masha Allah.
To, ana ce maka Adamu Nagudu. Wayansu suna ce maka Adamu Swag. Wasu lokuta kuma ana ce maka Ya Sayyadi. Sunayen sun yi yawa akan mutum ɗaya. Ba mu labari mu sha.
To, kowa ya sani, kin san wanda suka sani a Kano da sunan da suka sani, wanda suka sani a Jos su ma da sunan da suka sani. A lokacin da nake garin Plateau ana kira na Adamu, ko ki ce Adamu Hassan, ko kuma dai ki ce Sayyadi ɗin. Saboda wasu dalilai da ya sa hakan. So lokacin da na dawo Kano kuma sai na dawo na samu wato na gudun, na zama Adamu Nagudu. So ba mamaki ba ne idan an kira ni Sayyadi ko kuma an kira ni Adamu, kowa da inda ya sani ya kuma san dalilin kiran sunan.
To menene dalilin da ake ce maka Ya Sayyadi?
To dalilin da ake ce ma Ya Sayyadi, a lokacin da nake jihar Plateau, kusan zan ce malami ne ni a cikin ɗalibai, ko in ce ɗalibi ne a cikin ɗalibai. Tunda ina da makaranta da nake karantarwa, ina da ɗalibai. To kin ga an kira ni Ya Sayyadi?
Gaskiya ne.
Ba laifi ba ne.
To a yanzu yaya alaƙa kar take da wannan makarantar da ka koyar?
Akwai alaƙa mai kyau, tunda makaranta ce wadda ta samo tushe wanda na yi karatu a cikinta tsawon shekara kusan 10. Sannan kuma na samu abubuwa da dama a cikinta har na zamanto na zo na ci gaba da taimaka makarantar wajen karantarwa, karantar da ɗalibai. So har izuwa gobe kusan zan ce ban bar ta ba, ina tare da ita.
To alhamdulillah.
Dan har gobe idan da zan shiga Jos, in dai har zan samu sati ɗaya, so nakan kai ziyara ko ɗaukar darasi a wasu ɓangaren ko kuma dai ba da gudummawa ma a wasu ɓangaren.
Na gane. Baka samu ƙalubale ba daga Sayyadi zuwa mawaƙi?
Eh to, ƙalubalen abu guda ɗaya ne. Kusan lokacin da kake a wannan mataki, Allah kuma ya canza maka, domin shi ke canza komai akan bawa lokacin da ya so a kuma yadda ya so. So ƙalubalen shine cewa a'a, ya aka yi mutumin da muka san shi a wani ɓangare na daban kamar na karantarwa na addini da sauransu, yanzu kuma ya koma ɓangaren waƙa. An ɗan samu ƙalubale, dole ne za a samu ƙalubale kaɗan, domin wasu suna ganin cewa hakan kamar koma baya ne ko kuma wani abu ne dai na daban.
Da ba daidai.
So ɗan adam dai baya canza wa kansa fata ko kuma yanayi, wannan shine.
Ka yi tashi a zamaninka a gun 'yan mata da samari. Menene sirrin?
To sirrin tashi kusan ɗaukaka ce ai wanda Allah yake ba wa ɗan adam. Ba tare da ya saya ba, kuma ba tare da ya nema ba, ko kuma ya san cewa zai ma samu abu. Sirrin shine, idan aka ce sirrin ɗaukaka kawai yana tafiya ne dangane da wato bin iyaye, kyautatawa, haƙuri, juriya.
Gaskiya.
So wannan su ne suke zama su ba da wannan ɗaukaka. So sirrin shine wa'annan abubuwa kawai. Lokacin da ka fito nema, ka yarda cewa ka fito nema, kuma ka saka haƙuri a cikin neman, ka saka jajircewa, sannan kuma ka samu wato me ake kira na iyaye, albarka. So Dole za ka samu abin insha Allahu za ka samu abin da kake buƙata.
Sai kaga komai ya zo maka da sauƙi. A ina kake samun 'yan mata da samarin da ake gani a videos ɗinka a zamanin da kai tashi?
A lokacin to tunda masana'antar ta ƙunshi abubuwa da yawa kuma ta ƙunshi mutane. Akwai samarin kuma akwai 'yan mata. So a cikinta nake samun su. Yawwa, wannan shi ne.
Ta. Wacce ce daga cikin waƙoƙinka ta fi burge ka kamar bakandamiyarka?
Bakandamiya ta ko? Har gobe idan aka yi min tambaya, a wacce ce bakandamiyata ko wacce waƙa ce tafi burge ni a cikin waƙoƙina, nakan ɗauka in ce Zarafi. Akwai wata waƙa da ake kira Zarafi ko Zarafin Ƙauna. Gaskiya ta fi burge ni a dukkanin waƙoƙina har yau har gobe kuma.
Me yasa?
Saboda waƙar ta ƙunshi abubuwa iri-iri. Na farko akwai kalamai, ma'ana rubutunta, waƙar ta rubutu kuma akwai ma'anoni a cikin waƙoƙin. Akwai shi kansa kiɗan ma idan kika lura za ki ga kiɗa ne wanda bayi da hayaniya, kiɗa ne wanda gashi nan dai wanda babu kamar sa gaskiya.
Ka yi maganar rubutu. Kai kake rubuta waƙoƙinka ko rubuta maka ake yi?
Eh, gaskiya normally ni nake rubuta waƙoƙina, amma dai a zamanin ba zan manta ba akwai marubuci guda ɗaya wanda aka yi a wannan lokaci wanda yakan taya ni rubutu, ko in ce yakan taya sauran mawaƙa ma 'yan uwana wanda na sani rubutu domin ya ƙware a wannan fannin ƙwarai da gaske.
To jama'a, za mu je mu dawo. Fim da kuke kallo a cikin awanni, mu aiki ne na kwana da kwanaki mai ɗan karen wahala. Nakan dawo gida a makare, kuma a gajiye. Ba zan iya yin komai ba, jiki duk ya mutu, kai ya ƙulle, ƙwaƙwalwa ta toshe. Inda zan samu sawaba kawai nake nema. Nakan nemi fim na zauna na yi kallo. Sai kuma ga bacci, kamar an samu mafita. Sai kuma ga kiran sallah.
Allahu akbar Allah.
Gari ya waye, masu aiki na kirana. Da zai yiwu na ƙi zuwa aiki, na yi kwanciyata a gida. Sai ga ZNY Black Tea. Wow. ZNY Black Tea. Na dawo garau. Gani nan zuwa fa, ku fara aikin nan kawai, gani nan zuwa. ZNY Black Tea yana gyara muku yanayinku. Jama'a barkanmu dai da dawowa. To, Adamu na Gudu, ko za ka rera wa masu kallonmu kaɗan daga cikin baitutukan waƙoƙinka?
Hajiya Hadiza.
Ɗaya daga ciki.
Eh, musamman ma wacce nake so ko?
Tabbas.
Eh, bakandamiyata ba? Aha. Ya zaki mun amshi?
Ta.
Eh, zaki mun amshi.
Me?
Musamman wannan waƙar ina buƙatar ki ɗan amsa min. Kin san akwai lokacin fa ba zan taɓa manta ba da kika ce kika zo zaki waƙa, ko zaki iya tunawa?
Eh, amma na ga kamar ba zan ci abinci ba sai na ware.
Saboda eh, a'a, lokacin in ban manta ba kamar kina ganin acting film kamar ba zai karɓe ki ba ne ko ba zai kai ki ba ko kuma a waƙa dai an fi samun kuɗi ne.
Eh.
Ina jin sai kika gargaro kika dage.
Eh, kuma ban abin nan ba sai na kun bi ƙarfi na ne.
Eh, a da kika ga abin, kin gane, kika ga abin ga ko kuma kore ki ne jifa ne na neme ki na rasa. A akwai wannan waƙar yadda ga ta yadda take. Zarafi ya so da ƙauna soyayya take gushewa, ambalo balo nake hurawa, balan balo na ƙauna.
Ƙauna soyayya take kushewa batan oh kewa ƙauna.
To ga yanda zaki amsa min. Aikacin cikin ga wasa ne,
Hausan ta fi ƙarfi na.
kaga gulma ai zuga ne, garwashi wutan maƙera ne, hankali kar da ka ƙone, mai duka a sofa wawa ne, inuwar ka zo ka sani, tattako zo miƙo, zan ɗebo ruwa na soyayya, Zo ki sha ki nuna ƙauna.
Oh, gulma ziga ne gaskiya. Gaskiya. Sai taso soyayya Ƙauna. Zarafi a so da ƙauna.
Kin san mata suna jin daɗin wannan kalmar inda ake ce mai duka a sofawa ne. Na yi mamaki da baki cafki gurin nan ba saboda mata suna son gurin nan. Ana so sa masa inda yake suka kai an ce eh, an ce an ce mai duka a so wawa ne.
Wallahi. Eh wallahi tana da daɗi baitin. Me duka a so?
Wawa ne.
Ban gane Hausan ba.
Eh, wai ma'ana a ce wai ki daki mace, a ce namiji ya daki mace.
A daki mutum kuma.
Kin ga sai mu sai mawaƙi ya ce mai duka.
Okay, gaskiya wawa ne.
Eh, sai aka ce au kin yadda wawa ne?
Ah, to ka daki mace?
Tunda Allah ma bai ce ka daki mace ba.
Ah.
Kuma ba abun eh, akwai lokacin da muka taɓa yin magana da wani ya ce amma yanzu su yadda musulunci ce a yi dukan su mata yanzu ba sa gane wannan tunda an ce ka kama babbar rigarka kuma hannunka kar ya irin miƙe wannan sai ka dinga mataka gobe kar ki sake eh eh irin da abin.
Sai haka haka za ka daki abin. Irin na aji boss ɗin.
To in wata ne aka ce kaga za ta zauna ne za ka iya yin dubu ma bata ko kallon ka bata yi ba kawai dai ta dinga haka kawai tana kallon kin gane. To sai ka ware ka sa hannu in ka mata ɗaya sai ta je to amin amin.
Za ta yi. To dai Allah ya tsare dai. Saboda yanzu suna ramawa.
Eh, a suna rama dan gaskiya suna rama.
Suna Ban ce fa ku rama ba, ba ruwana, amma dai manyan ma sun ce a dinga. Ta.
Akwai ban sani ba ko lokaci zai ba mu dama in baki wani labari.
Eh, eh.
Wani abokina ne ya auri soja. In yana ji na, kina ji ko? Da ya auri sojan nan to kullum sai ya kama ta sai ya dinga jibgarta.
Duka.
Kuma tana da escort da komai irin ita kuma da yake biyayyan aure ba ta iya rama kullum haƙuri take bashi. Yana ban labari fa ya ce wata rana da ta fusata kawai ya taso yana mata wannan abun wallahi da ta same shi ta mai wani duka a nan. Ya ce kawai sai ya koma ba. Ya ce ya dukan ne ya ce kamar irin ba a duniya yake ba.
Ya nutsar da shi.
Kawai da ya zauna kawai sai ya dinga huci yana. Ya ce wallahi daga nan kawai sai na tashi tana ta abun nan bata ce komai ba tunda ta mai wannan dukan. Kawai sai ya tashi kawai ce za mu haɗu kawai sai ya fita. Ya ce wallahi da ya fita ya je ya zauna a cikin mota ya yi minti 30. Ya ce ai tun daga ranar ban ƙara attempting ɗin dukanta ba.
Bai ƙara. To ka gani ko?
Ban dai nuna na ji tsoro ba amma dai na ɗauki abun nan to kin ga akwai masu ramawa gaskiya.
Yeah. Banda duka. Amma a cikin waƙoƙinka, wani waƙa ne ko wace waƙa ne a cikin waƙoƙinka da kake tunanin masoyanka suka fi so?
A waƙoƙina?
Eh.
Gaskiya a hit hit waƙoƙina wanda suka gabata a baya gaskiya ban ɗauki zan ɗauki a Dutsen Dala.
Dutsen Dala.
Gaskiya masoya sun so wannan waƙa fiye da inda ake tunani ƙwarai da gaske.
Na gane. To, kana tsaka da tashinka, kwatsam sai aka ji ka yi aure.
Sai aka ji na yi aure.
Kuma da ka tashi yin aure sai ka auri ɗaya daga cikin jarumai a masana'anta. Dama can akwai soyayya ne ko sai da aka yi waƙa sai soyayya ta shigo ciki? Amma kafin nan za mu je mu dawo jama'a. Dawo nan, dawo nan ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tayar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawanku. Wanne ne wannan?
Wanne ne wannan?
Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan.
To jama'a, barkanmu dai da dawowa. To.
To, kwatsam sai na yi aure.
Mhm.
A lokacin gaskiya akwai dalilin da ya sa ma kwatsam na yi auren. Ban ɓata lokaci ba saboda a lokacin mata sun yi raja'a irin kowa yana son wani ka kin gane ai bazawara ce tana son ka waye ne kin gane?
Mhm.
To auren shine mafi a'ala a nan lokaci a tunanina.
Mhm.
So kuma ni abin da na yi tunani shine wacce take abokiyar sana'ata Kamar ita ce macen da ya kamata in aura saboda zan samu kyakkyawar fahimta tsakanina da ita.
Tsakanin.
So ta san talauci na, ta san arziki na, ta san duk wani abu na wanda zan iya yi mai kyau ko mara kyau. So kin ga bata da buƙatar sai an zo an karanta mata abin da zan yi ko kuma abin da ya kin fahimta ko? A lokacin da na aure ta gaskiya kusan ban ma san ta ba dai a lokacin da nake, kawai Allah ne ya kawo ta. Eh, jeho ta yi kawai. Kuma kin san an ce matar mutum kabarinsa. Yadda ka so ko ka so ko baka so ba in Allah ya ƙulla su babu abin da zai hana. To kawai sai na aure ta na shigar da ita ɗaki.
To sai kuma daga baya kuma sai muka ji rabuwarku.
Eh, ta fito ba?
Eh, menene yayi zafi tunda dai ka lissafo min irin waɗannan abubuwan cewa za ta fi fahimtan ka, sana'ar ku ɗaya, ta san rashin ka, ta san samun ka.
Eh. Mm. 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 Mm.
Me ya faru a wannan lokacin kuka rabu?
Gaskiya ne. To, bari in ɗan sha ina zuwa dai. Saboda tambayar tana buƙatar
Eh, eh, ɗan zafi zafi haka.
ba ɗan zafi zafi. Wato a lokacin kin san Allah Maɗaukakin Sarki ya ce abghadul halal at-talaq. Ma'ana shine wato halal ne wanda Allah yake wato fushi da shi. Halal ne wanda Allah yake fushi da shi shine wato saki.
Take.
Ko ba gaskiya ba. Ya halatta aure kuma ya halatta saki. So kin ga kowanne yana da dalilin da Allah ya yi shi. So zo mu saɓa, zo mu zauna, zo mu saɓa in ji Bahaushe.
Haka.
So ba abin mamaki ba ne idan ta fito duk da abin da na faɗa, akwai ƙauna, akwai soyayya amma kuma lokaci ya yi.
Lokaci.
Saboda komai yana da lokacinsa. Wani bai cin abincin wani, wani bai shan ruwan wani. So lokacin rabuwa ya yi, kawai abin da zan iya faɗa shine mun rabu. Na sake wani aure.
Kuma ka sake wani aure.
Ƙwarai da gaske.
Amma kun ci gaba da mu'amala ta industry saboda na ga har yanzu tana cikin industry duk da dai kwanan nan ta dawo.
Mm. Eh.
Kun ci gaba da mu'amalar ku ko kuma ba kwa wata mu'amala?
Mm. To, tun daga lokacin da muka rabu, yau ana maganar kusan shekara 12. Gaskiya ba zan ce miki na san tana industry ba ma ko ba ta nan. Tunda ba haɗuwa muke ba, ba ganin ta nake ba, ba labarin ta nake ba kuma ban san tana ciki ma ko ba ta ciki ba.
Haka.
Yauwa, so amma dai muna mutunci kamar yadda na sani, tana girmama ni, ina girmama ta, ba ni da wani matsala tattare da zamantakewa na rayuwa. Ko babu komai, wata mace ce wadda take da muhimmanci a rayuwata. An ce matarka ta farko ko mijinki na farko. No matter how ko da babu 'ya'ya tsakaninmu, akwai wannan girmamawan ƙwarai tunda an yi zaman mutunci.
Akwai wannan bond ɗin.
Kawai wannan wani abu ne na Allah da ya kawo ƙarshensa wanda ba ka iya canja a ƙaddararka.
Me ya faru aka daina jin waƙoƙinka? Aka daina ganin ka a fina-finai kamar da kwanakin baya kamar ka fara fitowa a fina-finai sai aka daina.
Mm, mm,
Amma kuma ana ganin ka ta fannin siyasa.
mm,
Kana ganin kamar cewa siyasan ya fi kawo kuɗi ne shi yasa ka baro fim da waƙa ka koma waƙoƙin siyasa ko menene ya faru?
mm, mm, mm.
Ko kana tunanin masoyanka ne ba su jin waƙoƙinka?
To, eh to a na farko ba wai bari ne ba, tunda har gobe an ce wai ruwa na maganin dauɗa. Ina waƙoƙina kamar yadda ya kamata amma dai yanayin tafiyar waƙoƙin ya canza. Musamman industry ita kanta ta canza. Industry yadda take a shekara 20 baya ko 15 a yanzu ba haka take ba. Kasuwan ba haka yake ba. So a lokacin kakan iya ɗiban kuɗinka ka zuba ka yi abin da ya kamata domin masoya masu kallon ka da sauraron ka. Amma yanzu ba zan iya ɗaukar naira miliyan 1 in zuba a waƙoƙi kamar yadda nake ɗauka a baya in yi in sake su ba. Yanzu in kai ma sai ka ga ina ma kuɗin za su dawo. Abin yana da wahala. Kasuwancin ya zama abin da ya zama. So wannan ɗan kuɗin da za ka ɗauka ka yi waƙoƙin ka ga ya kamata kamar ta mai girma Baba Buhari ya ce a koma gona. Kin ga ka ɗan yi ƙoƙari ka ɗan tafi noma saboda yanayi kin san yanzu ga yanayi yadda yake.
Ka ɗan rirriƙe.
Yauwa. So saboda haka muna ɗan yi kaɗan. Yanayin tafiyar kasuwancin ne ya ɗan ja da waƙoƙin amma ba wai dainawa aka yi ba. Kawai dai ana tafiya sannu a hankali in sha Allahu.
Na gane. Na san cewa mawaƙi ne kai, Adam Zango mawaƙi ne kuma kamar kun taɓa yin waƙa da Adam Zango.
Mm, mm.
Ya sa mutane suke tunanin cewa kamar mai gidanka ne.
Mm.
Ko za ka iya ka ba mu ɗan tsokaci, amma kafin nan jama'a za mu je mu dawo.
Fim da kuke kallo a cikin awanni, mu aiki ne na kwana da kwanaki mai ɗan karen wahala. Nakan dawo gida a makare, kuma a gajiye. Ba zan iya yin komai ba, jiki duk ya mutu, kai ya ƙulle, ƙwaƙwalwa ta toshe. Inda zan samu sawaba kawai nake nema. Nakan nemi fim na zauna na yi kallo. Sai kuma ga bacci, kamar an samu mafita. Sai kuma ga kiran sallah.
الله أكبر الله.
Gari ya waye. Masu aiki na kirana. Da zai yiwu na ƙi zuwa aiki, na yi kwanciyata a gida. Sai ga ZNY Black Tea. Wow. ZNY Black Tea. Na dawo garau. Gani nan zuwa fa, ku fara aikin nan kawai, gani nan zuwa. ZNY Black Tea yana gyara muku yanayinku. Jama'a, barkanmu dai da dawowa. To.
A gaskiya Adam Zango ba mai gidana ba ne. Na mutumin da za a ce mai gidanka ne shine wanda ya kawo ka, shine wanda ya koya maka, shine wanda ya kama hannunka ya nuna maka wata hanya. Ko ba gaskiya ba? Adam Zango kusan aboki ne. Ko da a ce misali shekarunmu bai yi daidai da shi ba, ko na girme shi ko ya girme ni dai, aboki ne a cikin masana'antar kamar yadda na zo na same shi. Akwai girmamawa tsakana da shi, kamar yadda na sani a shekarun baya, shekara 20 da suka wuce, mukan zama mu ɗan tattauna shawarwari, ko ina da ɗan wani abu nakan tuntuɓarsa shawara game da ci gaba akan yadda za a samu ci gaba akan waƙoƙi da sauransu. Saboda in kika lura a lokacin kusan
Waƙoƙi.
waƙoƙi na kashi a kashi 100 misali kashi 70 za ki ga kusan shi yake hawansu da sauransu.
Yes, shi yake hawa.
Eh. So abokantaka ne irin ta masana'anta da musulunci wadda ta haɗa mu da kuma ƙauna. So in kana ƙaunar mutum za ka iya ba shi gudummawa ta kowane irin hanya da kake ganin za ka iya ba shi gudummawa, shi ma kuma zai iya bani ta kowane irin hanya da yake ganin zai iya taimaka mu.
Amma waye ya kawo ka a masana'anta?
Yawwa, kin ji an zo wajen barin ɗan sha shayi. Ina zuwa. Abin da ya sa nake ɗan shan shayin nan, shayin nan haɗin kauri ne, wani irin haɗi ne, amma na gama za a gaya min sirrin yadda ake haɗa shayin nan.
An gama.
Dan na koma gida 'yar Fulani in ba ta yadda za ta yi.
Eh.
Wanda ya kawo ni masana'antar fim shine Ibrahim Danko. Ibrahim Danko makaɗi ne.
Ibrahim Don. Oh, okay.
Yawwa, kin san in an ce Danko yawanci sai su ɗauka kamar Usaini.
Hussaini. Shi yasa na ce sai na tuna.
Eh, yawwa.
Yes.
So amma wanda yake cikin masana'antar da 'yan kallo da suka kai a wannan lokaci shekara 20 baya misali, kowa ya san Ibrahim Danko makaɗi ne, mawaƙi ne babba.
Mun san shi.
So shi ya kawo ni cikin wannan sana'a, shi ya nuna min hanya, shi ya taimaka min ta kowane irin hanyoyi har na kai ga wannan inda na kai.
Inda ka.
Wannan shi ne.
Menene alaƙarka da sauran mawaƙa na Kannywood?
Alaƙa ta?
Wace irin alaƙa kuke da shi?
Eh, muna da alaƙa mai kyau tare da fahimtar juna, musamman tun daga mawaƙanmu wanda muka zo muka tarar, yayyenmu kenan ko in ce kakanninmu irin su Sadi Sidi Sharifai, su Mudansir da sauransu, har izuwa kan mate ina wanda muka yi zamani tare irin su Nazifi Asnanic, irin su Abubakar Sani. Muna da kyakkyawar fahimta sosai kuma wannan zumuncin yana nan ya ɗore yana kuma ci gaba yadda ya kamata.
Yaya kake kallon bambanci, saboda ka ce kamar su kakanninku da sauransu, a lokacinku wurin tarbiyya da mawaƙa da suke a ƙarƙashinku yanzu, yaya tarbiyyanku na da da na yanzu yake?
Mm. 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 Ta babban magana. Ai ba za ki haɗa ba. Ai kamar mai zuwa Makka ne a jirgi da wanda zai je a keke.
Ta.
Eh, shine maraban tarbiyyar da da na yanzu gaskiyar magana.
Na da.
Tunda har ga Allah har yanzu waɗanda na lissafa miki nan wanda muka zo muka tar da su, Wallahi akwai girmamawa sosai. Wani ma in ba shi ya fara miƙo ma hannu ba ka gaggawa miƙa mai hannu saboda girmamawa. Cewa ya kai, ya isa a shekaru, ya girme ka a masana'antar, ya fi ka a iyawan ma ya fi ka. Kin fahimta ko? So amma na yanzu ba sa iya ba da wannan respect saboda suna ganin wani ma zai ga yadda kake da gemu. Ni yanzu kin ga lokacin da na zo wallahi ban da ko gemu ban da shi. Komai babu. So yanzu wanda na zo na tarar watakila kai a haifa ma watakila na haife shi. Tunda yanzu da a ce na haihu tun can na da ɗan shekara 21 ko da abu. So kin ga babu respect, ba darajawa. Wani ma yana ganin kamar ya ma fi ka iyawa ko kuma kawai ma zai ma iya koya maka. So gaskiya girmamawan ba irin na baya ba.
Amma ina ne ake samun kuskure?
Akwai bambanci.
Ina ne aka samu matsala da ake samun wannan rashin tarbiyya?
Rashin tarbiyyar gaskiya ita tarbiyya tana ana samun kuɓucewar ta ne tun daga cikin gida. Idan mutum yana da tarbiyya kawai yana da tarbiyya. Masana'antar fim ba ita za ta tarbiyyantar da kai ba 100%. Wataƙila idan ka zo da 60% za ka iya samun 40% bisa ma'amala da kake yi da mutanen da ke, domin wata jami'a ce wadda in ka baro gidanku insha Allahu ka zo cikinta za ga abubuwa da yawa.
Da wasu.
To gaskiya kusan matsalar ina ganin yanzu kawai kamar mutanen ne yanzu wasu irin mutane ne wanda kamar ba irin na baya ba. Kin san yanzu in kika ɗauko kamar daga lokacinmu, daga lokacin iyayenmu zuwa lokacinmu, mutanen da suke wancan zamanin da bambanci da mu da muka zo.
Da mu and sannan da waɗanda suke tasowa.
Sannan kuma na yanzu fa. Kin fahimta? Yanzu ko a 'ya'yanmu ai za ki gani. Ɗanka kai wani abin da yake yi ko a harkar karatu ko a harkar ma rayuwa cikin gida, sai ka kai lokacin ba za ka iya yin wani abu ba sai an baka kamar shekara 5 a kai kafin ma ka san irin wani abu.
Ba za ka iya ma wannan tunanin. Haka.
Amma yanzu yaro yana faɗuwa ma fa in ya ɗaga kai ga yana ma dariya kamar ya san ka.
Yes.
Wanda da za ka daɗe ka ga so akwai bambanci gaskiya sosai.
To jama'a, za mu je mu dawo. Dawo nan, dawo nan, ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya, ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tayar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawanku.
Wanne ne wannan?
Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya, mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan.
To jama'a, barka da dawowa. To, ga tambaya. Mutane suna gani kamar kana da alaƙa da Jamila Nagudu ko na jini.
Ai na san dole sai kin yi magana.
Sannan kuma har wasu suna tunanin kamar ka taɓa cewa kana son ta zaka aure ta. Yaya lamarin yake?
Gaskiya ne. Kai. Wannan tambayar da ma a ce a ƙarshe ta zo, ki gane muna rufewa ki gane. To muna da alaƙa da Jamila kamar yadda mutane suke faɗa. Kullum mutane sukan tambaya haka. Eh, ƙwarai da gaske. Muna da alaƙa da Jamila a addini mun haɗu. A cikin masana'anta mun haɗu. A lokacin da Jamila Nagudu ta Allah ya haɗa ni da ita kusan ba fim take ba. Tana Jamila Umar ɗinta. Allah ya haɗa ni da ita muka fara zumunci har muka ɗan fara soyayya har ta kai ga kamar yadda kika faɗa an ce za a yi auren haka ne. Na yi niyya cewa zan aure ta. Ta ma kuma ta amince za a yi aure. Kusan zan ce har mun ɗan shiga kusan iyaye sun san da ya yi magana auren ba.
Me ya hana auren? Me ya hana auren ku?
Yawwa. To, kamar yadda na gaya miki shi mutum baya auren matar wani, haka wata ba ta auren mijin wani. Ko ba haka ba ne?
Haka.
A ranar da za a yi zo ɗaurin aure ma aure kan iya warwarwa.
Sosai.
An zo fa an yi komai. Kin fahimta?
Akwai 'yan abubuwa da suka ɗan gifto tsakani, ko in ce saɓani ne ko kuma dai
Rashin fahimtar juna.
Rashin fahimtar juna ne ko kuma ƙaddara ce. Yana ɗaya daga cikin ƙaddarar shi ne a lokacin ni zan aure ta ne, ba fim za ta yi ba. Kin fahimta? Ba fim nake so ta yi ba, aure za mu yi.
Yeah.
So ita kuma wataƙila a lokacin sai ta zaɓi cewa ta yi fim. Ba zan iya mantawa ba, idan tana ji na, akwai wasu lokuta da wasu mutane da ba zan iya ambata sunansu ba suka ce mata cewa tana da ƙuruciyar da za ta iya samun ɗaukaka da kyau da kuma, kin fahimta ai.
Act.
So ina jin wataƙila wannan abin shi ya ɗan shiga zuciyarta ta tafi. To ni kuma tunda ga abin da ta zaɓa, ni kuma a lokacin ina da buƙatar in yi auren, saboda a baya kin min wata tambaya cewa me yasa 'yan mata suke rububi ko kaza da sauransu, cewa wasu sun biyo ɗaukakar, wasu kuma suna ganin ka dai a lokacin ɗan saurayi ne da ya cancanci a yi. So ni kuma na ga auren a lokacin shine mafi a'ala don samun natsuwa ta nema. So sai na tafi na koma wani ɓangaren na yi aure na kawai, ita kuma ta ci gaba da harkarta.
Shi yasa da ka tashi aure sai ka ɗan auri wacce take ɗan kama da ita kaɗan.
Eh to wannan kama kuma kina ji tun a lokacin ana ce sai a ce wai suna kama. Ni ko bana ganin kamar. Kin gane? Ita waccan guntuwa ce. Ita waccan kuma tana da jiki ba guntuwa ba ce, sannan ta fi ta irin jiki. Kin gane abin da nake nufi?
Amma fuskansu.
Yanzu eh, fuskar su irin dai kamar ni wallahi har yanzu bana ganin ma abin nan.
Saboda hakan ne kawai.
Ok, saboda haka ne.
Eh, mu mun riga mun gani.
To saboda haka ne. Saboda soyayya ce.
So yanzu da ta ce ta shirya, ka shirya ka ƙara da ita?
Eh. A yanzu? Ja, wannan magana kakki ma 'yar Fulani ta ji ki. Kin san yadda kike 'yar Fulani haka take. Kin fahimta? Kin san abin da zai iya biyo baya.
Ni tambaya na yi fa 'yar Fulani ba wani abu ba ne ba.
Idan ta shirya yanzu, matsala ta guda ɗaya ne, ni na riga na auri gaskiya.
Eh.
Na auru. Kin fahimta? A wannan yanayin da ake ciki ma ɗayan ma da za a ɗan raba ta ma ya zama rabi ne ai. Kin fahimta ai? So a banni ma da ɗayan ma.
To shikenan.
Dai kawai mu mata fatan alkhairi.
To jama'a, za mu je mu dawo. Fim da kuke kallo a cikin awanni, mu aiki ne na kwana da kwanaki mai ɗan karen wahala. Nakan dawo gida a makare, kuma a gajiye. Ba zan iya yin komai ba, jiki duk ya mutu, kai ya ƙulle, ƙwaƙwalwa ta toshe. Inda zan samu sawaba kawai nake nema. Nakan nemi fim na zauna na yi kallo. Sai kuma ga bacci, kamar an samu mafita. Sai kuma ga kiran sallah.
الله أكبر الله.
Gari ya waye. Masu aiki na kirana. Da zai yiwu na ƙi zuwa aiki, na yi kwanciyata a gida. Sai ga ZNY Black Tea. Wow. ZNY Black Tea. Na dawo garau. Gani nan zuwa fa, ku fara aikin nan kawai, gani nan zuwa. ZNY Black Tea yana gyara muku yanayinku. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. To, me yasa ake kiranka da sarki?
Mai martaba? Kin san akwai wani abokina.
Eh.
Kai bari ma kama sunan shi, Nazifi Asnani.
Eh.
Duk inda aka kira ni da sarkin nan wallahi bakin ciki ke baya so. Kin gane? Kuma ban san dalili ba. Duk inda aka ce in zan introducing ɗin kaina na ce wane wane sarkin mawaƙan Bargu, ransa ɓaci yake.
Eh.
Amma dai da Allah ina so ki tambaya min ko da wani lokaci in san dalili.
Eh, in mun zauna da shi ba.
Eh, so abin da ake kira yasa ake kira na sarki, akwai wata masarauta a Niger wanda ake kiranta Bargu, Bargu Kingdom nan Niger kenan. So a nan na samu sarauta wanda aka bani sarautar sarkin mawaƙan Bargu gaba ɗaya.
Masha Allah.
Wanda sarkin Bargu kenan, Dr. Muhammadu Sani Halliru Ɗantoro shine sarki na yanzu.
Wanda shine bani wannan sarauta. Wannan shine yasa ake kira na da sarki.
To masha Allah, Allah ya taya riƙo.
Amin, amin, amin.
Yawwa.
Ya ba mai.
Menene alaƙar ka da Mahmud Nagudu?
Alaƙa ta?
Da Mahmud Nagudu.
Ok. Alaƙa ta da Mahmud Nagudu abokina ne gaskiya. Yana ɗaya daga cikin lokacin da na zo Kano, gaskiya kusan shine abokina na farko da Allah ya taɓa haɗa ni da shi, wanda muka zama aminai sosai. Ina zuwa gidansu, shi ma kuma za mu tashi daga nan har Jos mu je mu kwana, mu yi ziyara, mu dawo.
Shi yasa sunanku yake iri ɗaya, Nagudu Nagudu.
Eh, Kamanceceniya. Eh, a wannan ba shi ne yasa ba. Abin da yasa sunan mu yake kamanceceniya shine Adamu Nagudu, Mahmud Nagudu shine Yawa, Jamila Nagudu.
Jamila Nagudu.
Duk dai Nagudu Nagudun nan wanda na sani shine mun yi zama ne a wani kamfani da ake kira Nagudu Investment, wanda kamfani ne wanda Faruk Nagudu, Allah ji kansa ya gafarta masa, shine mai wannan kamfani, mamallakin wajen. So ya koma ga Allah, Allah ya yafe masa.
Amin.
So mu koma kamar ma'aikata ne a wannan waje. So ni ne dai Nagudu na farko da nake na samu wannan title ɗin.
Sai kuma sauran suka zo.
Yauwa, sannan Mahmud Nagudu shi ma ya biyo baya, sannan Jamila Nagudu kuma dama ita alaƙa ta ne da ita na abin nan Soyayya tsintatta ne a Kano, ba wai ni na kawo ta ba, kin gane?
Ko dai kai ka kawo ta Kannywood?
To shine sai Nagudu Nagudun ita ma ta zauna, kin gane ko?
Tsintanta kai a Kano. Eh, na gane.
Me kike so wai ki sani a haka?
A ba komai.
Ba na bada amsa nan ba ne?
Eh, ba komai. Ka taɓa da na sani shigowanka harkar fim, ko ta waƙa ko harkar fim?
Harkar fim gaskiya ban taɓa da na sani ba, kuma ban taɓa tunanin zan yi da na sani ba. Ban taɓa yi ba gaskiya. Ba na tunanin kuma zan yi.
Ƙalubale. Kowane actor ko mawaƙi yana facing waƴansu abubuwa. Wani irin ka fuskanta?
Ƙalubale? To ƙalubalen bai wuce ni da na taso daga jihar Plateau na zo Kano, ba ni da uwa, ban da uba, ban da kowa sai Allah. So kin ga zan fuskanci ƙalubale, misali wajen kwanciya, misali abinci, misali al'amarin yau da kullum. Kusa kuma lokacin kin ga kusan ba waya da za ka dinga waya, waya ba ta dai ka je landline ka yi kira waya. So irin wannan na fuskanci wannan.
Ka yi waya.
Sai kuma ɗan wulaƙanci dai wanda ba za a rasa ba, wanda za ka fuskanta a wajen mutane iri daban-daban. So amma wannan dai ya riga ya wuce.
Alhamdulillah.
Eh.
To yanzu ina Adamu Nagudu ya sa gaban shi?
Inda na sa gabana? To inda na sa gabana shine ina nan a yadda nake Adamu Nagudu. Kuma ina nan akan ƙadamina, akan sana'ata ta harkar fim da waƙa kamar yadda aka san ni a kai. Bai canza daga inda aka sunan bai canza daga nan ba.
Me za ka ce ga waɗanda suke cewa duk wanda yake cikin masana'antar Kannywood ko wacce ta zo masana'antar Kannywood ta gagari iyayenta?
To wannan wani magana ne wanda yake na kalle shi ne a matsayin cewa kowane ɗan adam yakan iya furta abin da yake zuciyarsa tare da gwargwadon iya fahimtar abin da ya fahimta. Ni abin da na fahimta shine ba zan ce duk wacce ta zo industry ta gagari iyayenta ba, gaskiya ba haka ba. In dai haka ne to su ma mazan sun gagari iyayensu. Kin fahimta ko? Ba gagara ba ce. Kuma duk abin da ka taho da a baya na gaya miki, duk abin da aka ce iyayenka suka ce Allah ya albarka, wallahi ko sata ne. Idan suka ce Allah ya albarka baka sa'a, to ka dinga satan nan. Kuma ba abin da zai faru da kai sai dai idan dubunka ya cika ranar da Allah ya ga damar kama ka zai kama ka.
Sai aka tabbas.
So in aka samu albarkar iyaye, kin gane? So yawanci kuma sun shigo ne da iyayen nasu sun san ma suna yi da addu'o'insu da taimakonsu. So kin ga ba zai zama ba. Sai dai kawai za a ce wasu daga ciki, akwai wasu daga cikin wanda kusan za a samu hakan, watakila sun ƙi jin maganar iyayen nasu ma sun ƙi, saboda wasu ai suna zuwa in sun zo ma mu zaunar da su mu ba su shawara cewa kina makaranta ne? Eh, ina makaranta. Kin taɓa aure? A ban taɓa aure ba. To me zai hana ki koma makarantar nan? Me zai hana ki je ki aure? Mu gaya musu saboda kaza kaza. Amma inda ka gaya mata maganar nan, akwai wadda na taɓa gaya wallahi wannan maganar. Na zo ta ce yarinya ce ƙarama gashi gashi, na duk na karanta mata wancan ki koma ki je ki karatun ki, ki aure. So that kin ga ke ma kaza kaza. Ta ce wallahi in ba ta yi fim ɗin nan ba mutuwa za ta yi.
Ash.
Kuma tana cikin masana'antar nan. Ta ce wallahi in ba ta yi fim ɗin ba mutuwa za ta yi. Kuma da ta tafin na ganta kuma tana fim. To wannan kin ga watakila iyayenta ma sun gaya mata, sun ce mata ta bari, watakila ta bari.
Hello.
To ana samun irin wannan ɗaiɗaiku ɗin.
To, da za a ce ka zaɓi mutum ɗaya A cikin mutane biyu da zan baka yanzu, wa za ka zaɓa? Sarkin Bargu ko kuma Ƙauran Bauchi?
Da za a ce in zaɓa?
A cikinsu mutum ɗaya.
To zai zama kenan in ɗau ɗaya na fi son shi, ɗaya ba na son shi.
A'a, kawai ka ɗauki mutum ɗaya kawai.
Kawai in ɗauki mutum ɗaya?
Muna jira.
Kika ce?
Da Sarkin Bargu da Ƙauran Bauchi.
Da Ƙauran Bauchi.
Wa za ka zaɓa?
To alhamdulillah. A Ƙauran Bauchi yana da mawaƙa da yawa kamar sun fi kusan 100 ma. Sarkin Bargu kuma ina mai tabbatar miki da cewa in ban da ni to bai fi in ƙirga miki mutum biyu ko uku ba wanda suke bayana.
To wa ka ɗauka?
Eh, zan iya ɗaukar Sarkin Bargu mai martaba Dr. Muhammadu Sani, mai martaba Dr. Muhammadu Sani Sarkin Bargu. Zan iya ɗaukar sa gaskiya.
To, faɗa min abu uku da ka sani game da shi.
To Sarkin Bargu mai martaba mutum ne mai karamci, wanda na san da wannan. Tunda an yi min karamci rawani ne a kaina kuma na san da wannan. Sannan mutum ne wanda yake son 'yan ƙasarsa su zama su samu ci gaba, musamman matasa da mata. Don kullum maganarsa shine a koma a yi karatu. Matasa, kin fahimta? Kullum ku ne manyan gobe, ku ne za ku riƙe wannan kujerar da nake zaune da sauransu. Abu biyu kenan. Abu na uku kuma, Sarkin Bargu mutum ne wanda yake da kyauta. Eh, yana da kyauta, eh, ƙwarai da gaske.
An zo wurin.
Yana da kyauta.
Okay, mun yi gaisuwa.
Eh, Allah ya gaishe ka.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawan da muka yi da Adamu Nagudu. Kada ku matsa ko ina. Mako mai zuwa za mu sake kawo muku wani daga cikin manyan baƙi, insha Allah. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku yi comment, banda satan content saboda ina tura strike har yanzu. Salamu alaikum jama'a. To, ka san idan ka shigo mana za ka sa hannu ko suna saboda a tabbatar da cewa ka shigo ta nan.
Eh, na'am. Masha Allah.
Yawwa.
To, in zaɓi inda ya mun ko?
Eh, inda ya maka.
Masha Allah.
Eh, sa hannun manya kenan.
Kin san wannan shi talaka ne sai ki ga yana signing yadda da yawa.
Eh.
Yanzu Dangote yaushe zai tsaya yana miki wannan abu.
A, na masu kuɗin kenan.
Ina da wata magana guda ɗaya.
Eh.
Maganar Jamilan nan na ɗan yi tunani.
Eh. Eh.
Idan za a yi harkar nan wace guduma za ki bayar?
Me kake son ba da? Ni dai zan yi akwati. Zan kuma kama gida na shekara 2 kyauta.
A'a, ba akwati ba. Kawai shi ne abin da ke?
Eh.
Za ki sayi gida? Za ki yi akwati? In dai za ki yi wannan wallahi za a yi.
A iyo to auren ka za mu yi kenan.
A'a, taimako ne ai.
Mu za mu taimake ka ko?
Ni zan taimake ku.
Gaskiya bari mu yi selfie, mun fasa auren.
Ba za a yi ba?
Ba ma so.
To,
To thank you so much. Mun gode da amsan gayyata.
Allah ya taimaka. Na gode ƙwarai da gaske.
Na gode sosai.
Masha Allah.
Yawwa. Thank you.
Na bar ku lafiya.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawan da muka yi da Adamu Nagudu. Duk da dai ya ce wai sai mun saya mai gida, ba za fa mu saya ba. Ku ci gaba da subscribing saboda mu saya mishi gida. To kada ku manta kuma ina tura strike. Salamu alaikum.